Mahajjata, ƙirji ya haskaka. Mahajjata, alansa ku yi lafiya. Mahajjata, a yi aiki lafiya, a yo ziyara a dawo lafiya, mahajjata.
Allah Ubangiji samu dace.
Amin.
Na'am.
Allah kare mu daga sharri.
Amin, amin, amin.
To akramakallahu, tambaya ta biyu tana cewa menene falalar aikin hajji?
Shi al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an Zakariya, rayuwa mu kamar kajin gona ne, kajin bature.
Na'am.
Da an ce an sha shi ga an fara tafiya. Yanzu na kaga mutum burbur burbur 60 ya gama yawo. Mutanen da Allah ya ba rayuwansa, Annabi Nuhu shekara 1000 ba shekara 50 kira zuwa mutan ga ajini kawai, ba fada haihuwansa ba.
Na'am. Ban magana.
Haihuwansa ba ambata ba.
Na'am.
Ma'ana rayuwan da awan kenan kawai. Rayuwan da awan kenan.
Na'am.
Ta yanzu mu yanzu burbur shekara 30 an tafi, shekara 40 an tafi, 50, 60 dama ka ke kanka.
Gaskiya.
Tafiya za ka yi duk marmarin ma ba ci, ba ka iya shan ruwan sanyi mai kyau. An ce hai ka yi hankali ka wuce 60. Ba ka iya shan lemu mai kala, ba ka iya cin ɗanyen nama, a ringa cin farin nama, ba ka da sisi. Duk an fara nuna ma kai da kanka ka sa gyan biro, tafiya za ka yi kenan.
Haka ne.
To akwai magabatan da suka wuce wanda sun shekara 3000, 4000, 5000 sun rayu.
Na'am.
Ya shekara 100, ma'ana shekara 100, shekara 200, shekara 300. Har Annabi Nuhu ya kusa ya kira ga Allah shekara 1000 ba shekara 50. To kuma Allah ce fa ma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishati radiya. In Allah zai auna aiki ne, to wanda yake da shekara 40, shekara 30, shekara 60, ga ya kula shar kamar nan ana sace-sace da iskancin da ake yi.
Na'am.
Kuma jikin ka dan yi sallan ka yi abin nan, a je a auna shar sallah da kuma shekaru gashi da wanda iya shekarun sama ya shekara 50,000 ina bota ma Allah, hanya aikin ku zai zama ɗaya.
Zai zama.
To amma Allah kaunan da yake ma nan Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ware mana wani farar ayyukan da ake yi da zamani, ayyukan da ake yi da wurare wanda zai ba mu lada mu kama waɗancan mutane.
Na'am.
Shi sai ce al'umratu ila umra.
Na'am.
Umra, in ka yi umra mana Zakariya wannan Ramadan zuwa wani umra kuma Ramadan, to kafaratul ma bainahuma, za a yafi masu kankaninsu.
Na'am. Na'am.
Wannan shekara malam ka yi biya albashinka ka je ka yi umra.
Na'am.
Shi shekara mai zuwa kuma ka je wani umra, ko shekara mai bisa, ko ka dan kukuta ka je wani shekara.
Na'am.
To tsakaninsu kafaratu bainahuma, za a kankare zunubin wancan shekarun da ka yi zuwa wani shekaran da ka yi, tsakaninsu za a kankare maka zunubai.
Allah. Allahu akbar.
Ka gane jumlan kuwa?
Na'am, na gane.
Al'umratu ila umra, umra zuwa wani umra, ba wai tsakanin su kwana 3 ba, ba wata ɗaya ba, ba shekara ɗaya ba, a'a tsakani ne.
Umara zuwa umara.
Umra ko shekara 2 ne ko shekara 3 ne.
Shekaru.
Yawa.
Na'am.
Kafaratun bainahuma, za a kankare maka zunuban da suke ciki.
Allahu Allahu
Wal hajju mabrur laysa lahu jaza ila janna. Hajjin da bai cutanya da laifuka ba, ba rafusu, la fujura wala fusuka wala isyana, to wannan baka da sakamako shi da a ce ga aljanna.
Na'am. Allahu akbar.
Shine haji, saboda ayyuka ne wanda aka tanada mana don mu shiga aljanna.
Na'am.
Allah ya ce inna ma tujzauna ma kuntum ta'malun wa ghurru inuka amsal lulu'i maknun jaza'an bima kanu ya'malun. Dan haka waɗannan ayyukan nan Allah ya tana ba al'umma manzon Allah ne domin su ma samu abin nan.
Na'am.
Na fatan gane farara kenan a cikin abin da ya shafi aikin haji abin nan. Hadisi ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai zuwa fagen yaki, fagen yaki na ajini kare musulunci sosai, ba wannan in Boko Haram ba,
Na'am.
da masu zuwa ziyarar ɗakin Allah.
Na'am.
Ya ce waɗannan mutanen bakin Allah ne, sun hamsa kiransa, in sun roke shi zai karɓa.
Na'am. Na'am.
Waɗannan duk wanda ya tafi hajji ba ko Allah ne, saboda hakan ya sarkake niyansa, ya tafi yadda ake buƙata, to ba abin da ya kai shi abin da yake yi.
Na'am.
Allah Ubangiji samu dace.
Kaɗan daga cikin fararen aikin hajji kenan mala, yana da yawa. Domin mutum da ya aikin hajji, wani hadisi cewa wanda ya aikin hajji ya gama lafiya bai yi wani abu ba, to za a kankare zunubinsa kamar ranar da uwansa ta haife shi. Duk barnan da mutum ya yi a ban kasa da ya aikin hajji yadda ake buƙata, za a mai da shi ne yadda ranar da aka haife ka aka tare ka, ngozo masu ka tare ka, an kankare ma da zunubai. To me kuma kake buƙata? To wannan aikin hajji na ake surutu ba saya an fahimce shi ba, to za a sha wahala ne. Wannan shi ne abin da ke gaban mu. Allah ya samu dace.
Mahajjata, ƙirji ya haskaka. Mahajjata, alansa ku yi lafiya. Mahajjata, a yi aiki lafiya, a yo ziyara a dawo lafiya mahajjata.